Kuma muna matuƙar farin cikin haɗuwa da ku a wannan zaure na Majalisar Malamai ta ƙasa reshen jihar Katsina, wanda duk lokacin da muka aika muku da kira kuke mahimmantawa, kuke yin tsayin daka, wanda dama aikinku ne a inda kuke, shine kula da harka ta addinin Musulunci da rayuwar musulmi na kowane ɓangare da kowane ɓangare. Saboda haka muna matuƙar farin cikin haɗuwa da ku a wannan wuri. Muna fatan yadda kuka zo lafiya, Allah ya sa mu gabatar da wannan taro lafiya, kuma Allah ya sanya kamar yadda muka saba dukkan abin da muka tattauna ya zama ci gaba ga musulmi da addinin Musulunci, kuma in mun gama kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala nabiyil karim. Jawabin bayan taro na Majalisar Malamai ta Najeriya reshen jihar Katsina, wanda aka yi a ranar Talata 27 ga watan 12 2022, wanda ya daidai da 3 ga watan 6 1444 bayan hijira, a ɗakin taro na sakatariyar Majalisar Malamai ta jihar Katsina. Abubuwan da suka gudana a wajen taron su ne kamar haka. Na ɗaya, an cika guraben muƙaman waɗanda suka rasu, wato waɗanda suka rasu kenan, kamar haka. Na ɗaya, mataimakin shugaba an zaɓi Sheikh Ahmad Sukairaj Dutsen Ma. Na biyu, ma'aji an zaɓi Alhaji Usman Abba Jaye. Na uku, an zaɓi PRO, wato shine Imam Rabi'u Mani. An sake zaɓen Sheikh Naziru Daura a matsayin shugaba. An sake zaɓen Sheikh Aminu Abdullahi Yammawa a matsayin mataimakin shugaba na biyu. An sake zaɓen Shehu Abubakar Adoro a matsayin sakatare janar na Majalisar Malamai ta jihar Katsina. An sake zaɓen Liman Lawal Bara'u Kankiya a matsayin mataimakin sakatare na ɗaya. An sake zaɓen Alhaji Bello Ahmad Kofar Bai a matsayin mataimakin sakatare janar na biyu. An sake zaɓen Alhaji Muhammadu Aliyu K. Daura a matsayin sakataren kuɗi. An sake zaɓen Honorable Justice Musa D. Abubakar a matsayin mai ba da shawara ta ɓangaren wato shari'a. An sake zaɓen Alhaji Hamza Suleiman Safana a matsayin mai ba da wato mai binciken kuɗi. An naɗa kwamitoci, wato kwamitin yau da kullum shine GPC committee, inda aka naɗa mutane kamar haka. Na ɗaya, Liman Abba Muhammad Aliyu. Na biyu, Liman Kabir Malumfashi. Na uku, Sheikh Ibrahim Musa Hayin Gada Malumfashi. Sai Liman Sa'adu Sani Bakori. Sai Liman Abdulrahman Jibril Funtuwa. Sai Sheikh Yusha'u Matazu. Sai Sheikh Musa Abubakar Kankiya. Sai Sheikh Ibrahim Sabi'u Jibiya. Sai Professor Abdulaziz Mashi. Sai Sheikh Mustapha Dankama ɗan masanin Kaita. Sai Alaramma Lawal Malan Ingawa ɗan masanin Ingawa. Sai Liman Yahaya Ibrahim Zango, wanda aka fi sani da Kandahar. Daga ƙarshe an yi addu'o'i na neman zaman lafiya a jihar Katsina da kuma Najeriya baki ɗaya. Haka kuma an yi addu'o'i da nufin Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Allah ya zaɓo mana mutane waɗanda suke mutanen kirki masu son addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya zaunar da mu, ya tada mu, ya daidaita al'amuran mu. Allah ya ƙara daidaita al'amuran mu. Addu'o'in da aka yi da jawaban shugaba na neman zaman lafiya da ba da shawara akan addu'o'i, Allah ya taimake mu addu'o'in mu su je a gare mu a ko'ina a yi su. Allah ya dube mu da rahamarsa da nufinsa. Ayatul Kursi, Allah dan sirrin Ayatul Kursi dan matsayin manzon sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ka bi addu'o'in mu, ka dube mu da rahamarka da lutufinka. Allah ka kauda mana matsaloli, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allahumma Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم أجب دعاءنا وأهدنا مسائلنا وقرنا حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم فرج كروبنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على من لا ينطق عن الهوى، سيدنا ونبينا وشفيعنا. To alhamdulillah, majalisar malamai ta ƙasa reshen jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Sheikh Nazir Imam Daura da sauran memba an haɗu an yi addu'a ta musamman kan ci gaban ƙasar nan da zamanta lafiya, da kuma zaɓe da za a yi, a yi shi lafiya, kuma Allah ya zaɓa ma ƙasar nan da sauran zaɓuɓɓuka alkhairi. Wannan shine abin da majalisar malamai ta yi, domin ita uwa ce ta haɗa kowa da kowa. To shi yasa ta yi addu'a irin wannan ta musamman, kuma shugaba ya umarci shugabannin ƙananan hukumomi in sun koma su ma a ci gaba da yin wannan addu'a ta musamman Allah ta Council of Ulama, Allah ya sa a yi zaɓe lahiya, a gama shi lahiya. Wannan fitinu da ke faruwa Allah ya kawo iyakarsu, sannan kuma Allah ya kawo arziki mai albarka. Yadda ya ba mu damana mai albarka, kuma ya kawo arziki mai albarka. Allah ya ba mu lahiya da zaman lahiya. Allah ya tsare mu daga azabar kabari da azabar wuta. Allah muna roƙonka ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu kuɗi masu yawa masu albarka wanda za su amfane mu, su amfani zuri'ar mu, su amfani musulunci da musulmi. Kuma Allah ya ba musulunci rinjaye a ko'ina a duniya. Allah ya ba musulunci rinjaye a ko'ina a duniya. Allah ya ba musulunci rinjaye a ko'ina bisirri wa inna jundana lahumul ghalibun. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Subhanaka wa bihamdika wa astaghfiruka. Alhamdulillah.